Yau muna 25 ga watan 8 shekara ta 2025. Sunana Kaltume Malam Bajitami. Kamar yadda kuka ga wannan hoto, hoto ne na 'yan Izala Fulani, na 'yan Tijjaniya Fulani, na 'yan Shi'a Fulani, na 'yan Ƙadiriya Fulani, na 'yan Boko Haram Fulani, na 'yan Tatsine Fulani, na 'yan Fitiyanu Fulani, na Fodiyawa Fulani. To, ‘yan uwana Hausawa, waiwaye adon tafiya. Babu shakku duka masu shekaru kamar 20, 30 ba za su san gaskiyar Izala ba, za kuma su san gaskiyar Shi'a ba, ba za kuma su san gaskiyar ma Ƙadiriya ko ita Tijjaniyar ba. Addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa yau shekara 1000 da wajen 300, wataƙila ma har da 50. Tabbatacce addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa wajen shekara 1300 da wani abu a kai. Tun da addinin Musulunci ya zo ƙasar Hausa, ana Musulunci abu ɗaya ne tak. Masallatai ɗaya ne, littattafai guda ɗaya ne, masu karantarwa iri ɗaya ce, sallah iri ɗaya ce, babu wani bambance-bambance. Wannan kuma ina faɗa muku ne a matsayina na fito daga gida na almajiranci. Na fito daga gida na almajiranci. Mahaifina shine ɗan gidan Ali Cida, a jikan Ali Cida afuwan, wanda shi kuma shehin malami ne, da shi aka yi yaƙin su Ɗan Fodiyo. To a wannan lokacin ma a labarin da aka bamu, babu wani addini a ƙasar nan na Musulunci wanda yake a rarrabe. Lokacin sallah guda ɗaya ne, lokacin azumi guda ɗaya ne, masallatai duk inda ka je za ka yi sallah ba bambanci, maƙabarta ɗaya ce. A shekara 211 da la'antacce ɗan la'antacciya Ɗan Fodiyo ya ruguza addinin Musulunci, ya rusa shi, ya share shi, ya ƙirƙiro addinai daban-daban daban-daban daban. Duk wanda yake ɗan dattawa ko ɗan tsofi yana da labarin addinin Musulunci, za a baka wannan labarin. Ba mu san rabe-raben kai ba sai da Ɗan Fodiyo izo ƙasar nan. Uban Usman Fodiyo, aka haifi Fodiyo ɗin, wanda Fodiyo ɗin Hausawa ne suka karantar da shi. Ya zo ya ci amanarsu. Daga nan aka ƙirƙiro addinai daban-daban. Hausawa, ko ku sani ko kar ku sani, addinan da duka a yanzu ake Fulani suke shugabanci, wallahi tallahi ba addinin Musulunci ba ne. Addini ne na bautar kan saniya. Ƙaho kan saniya kai da kuka ga shine abin na a Sokoto, shine Fulani suke bautawa. Da kuma asire-asire da tsibbace-tsibbace da aka yi a masallatai a rufe bakin ku. Duk masallacin da kuka ga Fulani sun gina shi, a ƙarƙashin masallacin akwai 'yan uwanmu, akwai jinin sarautarmu, akwai malamanmu, akwai masu fasaharmu, akwai jarumanmu mata, akwai ƙananan yara, akwai ba abin da babu a ƙarƙashin masallatan nan. Kai hatta masallacin da Fulani suka zo suka samu da ɗaɗɗaya da suka ruguje shi, sai kaɗan daga ciki waɗanda suka tsira, kamar masallacin Muhammadu Rumfa da Hasumiyar Gobarau sun tsira. Kwana-kwanan nan gwamnan Sokoto, a ƙarƙashin masallacin akwai yara ƙanana wanda aka rufe su da ransu, aka gina masallacin a kansu saboda asiri, don a rufe bakin Bahaushe ya bi Fulani, domin in ba da addini ba, Bafulatani ba zai iya mulki ba. Kamar yadda kuka ga wannan hoto a nan, ba ɗariƙar da babu. Waɗannan fa su ne suka ce mana kar ka ci abincin ɗan wata ɗariƙa. ‘Yan Izala sun raba masallatai biyu ma A Haɗeja. Rabi Bafulatani i jagoranci Hausawa, rabi Bafulatani i jagoranci Hausawa, kuma a masallaci ɗaya, kuma Hausawan suka yadda. Me isa? Saboda suna cikin asiri. In yanzu ne Hausawa ba su yadda ba, saboda an karya asirin maganar da ba za su iya ba. Ai ba ma iya magana da. Suka ce a raba makabarta, suka ce kar a yi karɓar gaisuwa, sadakar uku, sadakar bakwai, sadakar 40, fidda'u, suka ce wannan duk kar ai. Suka ce kar ai taron na raɗin suna. Suka ce abubuwan da duka zai haɗa Hausawa na zumunci wanda duk ƙasashen musulmi ake, Fulani da suka hana. A Saudiya ana yin saba, a Saudiya ana zaman karɓar makoki, fitilu ma ake sa a titi, kana hangowa ka san gidan mamaci ne. Amma a nan a ƙasar Hausa aka hana Hausawa, aka hana su inda Yarabawa suke abinsu, Bare-bari suke abinsu, Igala suke abinsu, Nufe suke abinsu, amma Hausa aka hana kawai. Amma a lokacin nan akan Hausa suna cikin an asirce su, ba su gane cewar wannan fa ba addini ba ne, ku aka hana al'adunku, ku aka hana al'adunku. Yarabawa suna al'adunsu, Kanuri idan biki ita so da mazansu da matansu ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye, haka Igala, haka Nufe, haka sauran ƙabilun ƙasar nan, abin gwanin ban sha'awa, kuma musulmin ne. Bayan nan sauran ƙabilun nan da musulminsu da kiristocinsu da 'yan gargajiyar suna haɗe, ana biki tare, ana gaisuwa tare, ana dubiya tare, ana ajajjabi tare, ana badangarci tare. Kaf ƙasar nan ba wanda aka canja mar addini sai Bahaushe. Aka ware shi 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 kaɗai, aka hana shi ilaƙa da kowa. A sa mu a masallaci a ce arnan arewa ba sa ƙaunar Hausawa, Inyamurai ba sa ƙaunar Hausa, haka suke faɗa, su ce mana Yaraba, su ce mana Ibo, su ce mana arnan arewa. Su ɗan tsakiyar Najeriya ba a masu ba ma fa a faɗa musu a ce su Kiristoci ne, arna suke kiransu. Duka Bahaushe aka yi wa wannan, aka yi kejin ɗinsa, aka ware shi. Aka ce idan Kirista ya ce mana salamu alaikum kar mu ansa, mu ce alaikum sum. Kun san me sum? Ya poison ya tabbata akan su su mutu. Fulani suka koya Hausa wannan. Dan ma Hausawan basai. Kai, Hausawa musulmi ina jinjina muku, kun ji? Wallahi ina jinjina muku. Aka zo aka ce mana kar mu ci abincin Christmas. Aka ce duk wanda ici ba zai ga Annabi Muhammad ba, ya fita daga musulunci. Inda ni a gidanmu ubana akan buzu na har ya koma ga Ubangiji, ban san wani gurin zama a gurin mahaifina ba, in ba da la'asar bai zo a tsakar gida a samar kujera mu zo mu taru ya zauna da mu irin zaman da yake na la'asar, ko da yaushe na kan buzu a masallaci. Amma abincin Kirsimis yake ci. Tunda na buɗe ido nake ganin kiristocin da suke kyawa, in aka yi abinci sai an kawo mana, za a zuba mana a akwashi, wani sa'in ma ni za a kullewa in je in kai masa masallaci in durƙusa in bashi kuma in ci da shi da jama'ar da suke tare. Ba bai taɓa ce wannan abincin zai kai mu wutar jahannama ko zai fitar mu daga cikin musulunci ba, ko zai hana mu ga manzon Allah ba. Aka rikita mu, aka gigita mu, aka haukatar da mu, aka raba mu da ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya. Kuma Fulani su je su yi ta ta'addanci su ce Hausawa ne. Duk abin da ita so a ƙasar nan Hausawa ake zagi. Malamai su shiga mambari su ta zagin mutane, su ta haɗa faɗa, ai ta zubar da jini, ai ta zubar da jini, sai a ce Hausawa ne, Hausawa ne, Hausawa ne. Mu ba Hausawa ba mu sani ba. Fulani su je su tsokano Kiristoci su kashe, in an zo za a ɗaukan sa ya ɗauka a kanmu. Wasu abin da yake mana daɗi, me muka yi waɗannan bayan Allah? Laifin me muka yi? Suka yi kafaman ɗaukar manya-manyan masu kuɗi na Hausawa, sai a ɗauki 'yar Fulani a bai mutum lokacin cikinta ita gudu su je ta Bafulatani yi mata ciki ta zo ta haifi ɗan a gidan. Wannan mai kuɗin ya ciyar, ya share, tufasatar, ya ilmantar, kuma ya san wannan Bahaushen ba ubansa ba ne. Aka ƙirƙiro mana wata ƙabila a harshe wai ita Hausa Fulani. Kuma malaman suke tabbatar da wannan abun. Aka kawar da sunan ƙasar Hausa. Kowa ya san ƙasar nan, za a ce ƙasar Hausa, ƙasar Yoruba, ƙasar Igbo da tsakiyar Najeriya. Haka ƙasar nan take.
Wazobiya ce ƙasar nan, Hausa, Yoruba, Ibo, wannan duk aka so ma a kawar da shi. Duk Bahaushe ba zai iya magana ba, baya ji baya gani, an kuruntar da shi, an makantar da shi, an baibantar da shi, ba zai iya magana ba. Aikin asiri. Ki ga mutum garɗeɗe ƙato, amma ga yaro ɗan Bafulatani cin mutuncinsa ba zai iya magana ba, sai dai isan koyar da kai aikin asiri. Aka zo manya-manyan malamanmu na addinin Musulunci sai da aka bi su gaba ɗaya aka kashe su. Ba fa wancan na ɗan Fodiyo ba, a'a, wannan na Sardauna aka kashe su gaba ɗaya. Duk wanda aka ga mai ilimi ne sai an je gona an nutsa mara wuƙa ko an harbe shi da kwari da baka, sai dai a same shi ya faɗi, wani ma har ya fara riɓewa. Da kaɗan da kaɗan da kaɗan waɗannan masallatan da kuke gani ‘ya'yanmu da duk gaba ɗaya masallatan nan Hausawa ne a ciki, sai da aka kawar da su da mutuwa da kawarwa ta ƙarfi da yaji da tsoratarwa, sai da aka zama masallatan Hausawa babu Bahaushe ko ɗaya a ciki. Iyayenmu suka koma suka yi masallatai a ƙofar gidansu. In ka tafi ƙauyuka za ka ga gaggagaggan malaman addinin Musulunci wanda suke rubuta Ƙur'ani da ka, amma sai masallaci na kamsa salawati a ƙofar gidansu. Masallacin Juma'a ba su isa su yi limanci ba, sai dai Bafulatani. Bafulatanin kuma wani sa'in ma jahili ne, ayoyin ma suna cin karo da junansu, haka kuma dole za a bi. Idan baka bi ba a ce ka yi laifi, a biyo ka da daddare a yanka ka. Hausawa suka bijire suka ƙi sallah a bayan malaman Fulani. Manya-manyan malamai suka yi ka tara matasan Hausa suna ce kulkuna sallah a bayan Fulani, waɗannan ba musulmi ba ne. Saboda tsafe-tsafe da tsibbace-tsibbace da Hausawa suka gano da akwai a ƙarƙashin masallatai. A ƙarƙashin masallatai, gaggagaggan malamai fa waɗanda Larabawa ma sun zo gudun hijira gurinsu sun ɓoye su, wanda 'yan baiwa ne, wanda Turawa ma in suka zo gurinsu sai sun gaishe su ne musu ban girma lokacin mulkin mallaka. Bature bai ci mutuncin Bahaushe ba. Lugard ya rubuce-rubuce akan Hausa, ya ce bai taɓa ganin al'umma irin wannan ba. Ya ce waɗannan mutanen zaɓaɓɓu ne daga gurin Ubangiji. Shi yasa i zaɓe su, ice waɗannan hidi su zama sojoji, sun fi ƙarfin a yi musu mulkin mallaka. Bature bai mallaki Bahaushe ba, ce ya ce Bahaushe ya fi ƙarfin a yi mai mulkin mallaka. Ya ce waɗannan dabbobi ne. Ya yi kiransu aljanu, ya yi kiransu masu sharri, ya yi kiransu mugaye, ya yi kiransu alzalimai. Haka Lugard ya kiran Fulani. Amma ku duk ba ku sani ba, da Hausawa suka ƙaurace wa masallatan Fulani, sai Fulani suka fara cin junansu. Sai aka ce dole sai an da Hausawa masallatai. To a lokacin nan su Hausawan waɗannan su ma sun tashi haikan. Fulani suna asiri su suna karya, Fulani suna asiri su suna karya. To shine aka ɗauki matakin duk wani malami wanda ake shakku cikakken malami ne to a kashe shi. To a wannan shekarar an kashe malamai sun fi 10,000. Malamai na addinin Musulunci tsarkakakku waɗanda ba su yarda a raba Bahaushe ba. Za ka ga za ka je ka sami Bahaushe mai bin addinin gargajiya yana gidan malami, su ci abinci tare, su sha tare, ya zo ya yi zumunci a gidansa. Kaga 'ya'yan musulmi sun tafi gurin 'yan uwansu Hausawa masu bin addinin gargajiya, su je yawon Juma'a, su je yawon sallah, a yi badangarci, in biki ne tare ne, in mutuwa ne tare ne, in dubiya ne tare ne. Haka waɗannan malaman suka yi kai. Wannan fa zancen da nake muku tun kafin a haife ni, daɗaɗɗen zance ne. Gaggagaggan malamai ne waɗanda ga tarihin su nan a Andalus. Su ne suka juyar Alƙur'ani suka mai da shi ajami. Kakanninsu ne suka yi wannan aikin. Duk wannan da kuke ganin abubuwan da kuke gani na musulunci a yanzu ba musulunci ba ne. Wa'ancan tsarkakakkun musulmin na gaskiya wanda suka riƙe Ƙur'ani, suka riƙe manzan Allah, suka riƙe tsarkakar musulunci da zumunci irin na musulunci, sai aka ce wannan in aka bar su Da wannan zamantakayya take tsakanin mai addini da maran addini, to dole a kawar da su. Lokacin nan babu Kirista. Malaman nan tsarkakakku haka aka yi kabi ana yanka su. Ba fa na Ɗan Fodiyo nake faɗa ba, ba fa na Balla nake faɗa ba, ina faɗa muku a lokacin Sardauna, lokacin mulkin mallaka na Turawa nake muku magana. Kafin Turawa su zo, bayan Turawa sun zo, kuma har suka tafi, kuma har yau ɗin nan a wannan kan gwadaban muke. Aka ce abu ɗaya ne in ana so a mulke Bahaushe, wa'annan malaman sai an gama da su. Idan Bafulatani bai iya mulkar Bahaushe da addini ba, zai iya mulkarsa da komai. Bahaushe baka iya mulkarsa da ƙarfi ko da kuɗi. Ai focus akan abu uku. Aikace arewa, arewa a daina ci ƙasar Hausa, sai Bahaushe imance yana da ƙasa. Aka ɗauki dagi ɗinmu, daginmu ne fa. Duk wanda kuka ga wannan dagi da kuke gani ana arewa, ba fa arewa ne. Wannan dagin ya fi shekara miliyan 3. Ku gani gine-ginenmu masu shekaru 5,000, 6,000, za ku ga ga dagi nan a jiki. Fulani suna shekara 200. A ina aka ce wani arewa? Wannan dagi na Hausa ne, ku riƙe shi ƙamƙam. Logo ne na kakanninmu, akwai sirri a ciki wanda Fulani ba san sirrin da take ciki ba, yasa suka riƙe shi ƙamƙam. Sun san akwai lokacin da Hausa za su zo su buɗe wannan sirrin na dagi. To kamar wani hadiri ne baƙiƙirin wanda zai zubar da datti, to wannan aka buɗe wannan dagin zai zamanto haske, zai haska Afirka gaba ɗaya. Sirrin yana gurin mu, mu ne muke da wannan sirrin, ba wanda yake da wannan sirrin a duk duniyan nan. Akwai lokacin da za a buɗe shi wannan dagi ɗin, akwai sirri a ciki. Hausawa ne kaɗai suka sani a duniya, ko Turawa sun san da labarin wannan abu. Yasa Logat ya ba mu daraja, ya ba mu mutunci, yana mutunta. Aka ce Logat in ya zo gurin malamai baya gaida su a tsaye, ya zauna yadda suke zama, yi fira da su. Amma aka ce mana Turawa ba sa son mu. Turawa sun so mu, Fulani ne ba sa son mu. Sai aka saka doka, tunda su malamai Hausawa sun ce Hausawa su ƙaurace wa masallatan Fulani, kar su ƙara sallah. In ba haka ba masifa za ta afku a kan ƙabilar. Wannan fa ku duba ku ga kafin lokacin mulkin mallaka, har lokacin mulkin mallaka, kuma har yau ɗin nan, wannan wasiyar da suka bayar a daina sallan nan, an fa riƙe ta ƙamƙam. Amma dai da aka zo a hankali, a hankali, a hankali aka mantar da Hausawa. Su sun san tarihin da Hausawa suka ce kul Bahaushe i sallah a bayan Bafulatani. Saboda idan Bahaushe bai sallah a bayan Bafulatani ba, Bafulatani ba komai ba ne, saboda sirri ne. An yi asiri, yadda za ka ɗora goshin nan naka a ƙar, to haka za ka zama har abada a gaban Bafulatani, kanka a ƙar. Ku kalli ma in aka ɓata mutum Bahaushe rai sai sunkuyar da kai, aikin asiri ne. Bafulatani i zage ka, i zage ka a masallaci, ba ka iya ce komai, sai ka sunkuyar da kai. Ku kalli kanku a masallaci. To kakanninmu sun ce ku fice daga masallatan, kuma an fice. Iyayenmu suna cikin waɗanda ba su yi sallah a bayan Fulani ba. To daga baya aka zo aka yi ka cewa ai addinin Musulunci, ai menene, ai menene, kuma aka bi waɗannan manya-manyan malaman da suka san sirrin na masallatan aka kashe su. Kashe su aka yi. Wasu kuma aka rufe musu baki. To amma har yau ɗin nan zan faɗa muku, akwai mutumin da zai rantse da Ƙur'ani bai taɓa sallah a bayan Bafulatani ba. Wannan sirrin wa ya sani? Kaɗan ne daga cikinmu muka sani. Kaɗan ne daga cikinmu muka sani. Kuna ji na? A duk wani gari, gagga-gaggan malaman garin sai a je a bincike. To a lokacin da duk Hausawa ne, sai a ce ta ƙaƙa za a yi a ruguza shi, ko a kashe shi, ko a ɗauki Bafulatana a bai ɗansa. Ta je ta yi ciki a waje, ta zo ɗan a ce jikan wannan malamin ne. To da haka, da haka, da haka, da haka sai aka yi ta dawo da Hausawa masallaci, aka yi ta dawo da Hausawa masallaci, aka yi ta dawo da Hausawa masallaci. To Bahaushe lokacin ma mulkin mallaka ai bai samu kansa a irin wannan ƙasƙancin ba. Ai wannan Tsakiyar ƙasƙancin da Bahaushe ya kai ƙololuwa kenan. Aiki da addini da kuma duk masallatai Bafulatani ne zai shugabance shi. Ƙa'idar wannan asirin kenan, kar a bar Bahaushe ya shugabancin addini ko da wasa. To sai aka fara ƙirƙiro waɗannan abubuwa daban-daban. Tijjaniya, Kadiriya, Izala, Shi'a, Ƙalaƙato, Fitiyano, Boko Haram ta tsine, kuma duk in kun kula shugabanninsu duk Fulani ne. Abin da ya sa wannan shimfiɗa ce, maganar da zan yi daban wacce zan zo ku ƙari da ita. To bayan an tabbatar Bahaushe ya koma masallaci, to sai aka sa ajanda, babbar ajanda, a ruguje al'adar Bahaushe, a hana shi al'adarsa, a ce addini ya hana, zai biyayya, kuma aka hana ɗin kuma ya hannu. An hana tashe, an hana raɗin suna. Raɗin suna ɗin nan idan za a yi suna daga ko ina za a zo a haɗa gidan suna ɗin nan, a yi murna, a ci goro, a yi fira, a ci abincin suna, a sa albarka, a tafi. Yanzu an hana raɗin suna, an hana. Da in za a yi biki sai a yi sati 2 ana biki, an hana. Ko mu ɗin nan 'yan bana bakwai, ba ma yayunmu ko iyayenmu ba, ni kwana 7 kawai aka yi ana biki na, yayuna kwana 14 aka yi. Har baba tana cewa, "Oh, kwana 7, duk 'yan uwanki kwana 14, ke kwana 7." Waɗannan malamai sun zo sun ɓata mana al'amura. Biki ake, zumunci gabar da yamma, kudu, da 'yan uwa da abokan arziki, a zo a haɗu. Just you imagine ku sati 2 da 'yan uwanka na ko ina, kun ga kun shaƙu, kun shaƙu. Wancan biki a haɗu, kun ga zumunci ne, ƙarfi ne. Sai aka hana wannan, aka hana, aka ce ai biki shikenan, ai DJ, ai kaɗe-kaɗe, shikenan, kowa i watsi. Su kuma Fulani suka riƙe al'adarsu. Sai aka zo aka ce a hana kaɗe-kaɗe da raye-raye, haram ne. Sai Hausa suka watsar kaɗe-kaɗensu da raye-rayensu da hawan ƙaho da la'ile da nakiya da garma, duk abubuwa ne na ban sha'awa. Sai sarakai suka karɓe aka ajiye, sai a sarakai kawai ake wa, amma su Hausa ba a yadda ba, haram ne. Da sallah sai dai 'ya'yan Hausa su gani ana kakaki, ana algaita, ana abubuwa, su sharewa ne, su tambari ne, duman girke, gashi nan sai dai kaga ana wa sarki. Har ma ta kai ta kai 'ya'yan Hausa sun ɗauka wannan na sarakai ne kawai, ba na kowa ba ne, kuma na kowa da kowa ne, amma an hana Hausawan al'adarsu. Me yasa? Ana so a goge tarihin ku. Da addini kuma aka hana ku, ba da wani abu ba kuka yadda. Addini isa kuka yadda, ba dan addini ba, ba wanda isa hana ku ku yadda, addini isa kuka yadda. Daga nan sai aka zo aka ce ‘ya'ya mata Hausawa kar a bari yarinya ta yi jinin al'ada. Idan ta yi jinin al'ada, sallar 'yan gidan sai an kwana 40 ba a karɓi sallah ba. Bahaushe sarkin sallah da yarinya ba ta yi jinin al'ada ba, za a kai ta gidan miji, ai ta yi mata faɗe, wata ma har ta lalace, ta yi fitsari. Su kuma nasu 'ya'yan suna karatu, mu kuma namu 'ya'yan an ce a'a, ka ji abin da malam ice, ka yi abin da malam ice ma, kar ka kalli aikin malam. Ka ga 'yar Bafulatani tana jami'a, kai kuma taka 'yar kai mata aure. Ta zo garin haihuwa ta lalace, an nama tana fitsari. Da addini aka ce maka haram ne, ka ji tsoron Allah, kai Bahaushe mai kirki ne, baka da tashin hankali, mai tsoron Allah ne, mai son addini ne, ba wanda ife ka san addini. Aka ruguza ka, aka rusa ka da ƙarya, kuma ka runguma ka yadda. Aka zo kuma aka ce to an ci galaba a duk waɗannan abubuwa, an hana 'ya'yan Hausa ilimi, matan dama mata su ne hatsarin Fulani. Ɗan Fodiyo ya musu wasiyar mace Bahaushiya bala'i ce. Kar a basu su ilimi, a rarraba kansu. Da Bahaushe baya mata da yawa, mace ɗaya ce, sai mace ɗaya ta haifi 'ya'ya 14 ita kaɗai. Kaga 'ya'ya uwa ɗaya uba ɗaya. Sai aka ce Bahaushe ika aure. Kuma in kai aure, idan talauci i kama ka, ƙara ɗaya. In talauci bai riɗa kama ka, ƙara ta uku. Ka yi ta ɗaya, ka yi ta biyu, talauci ka yi ta huɗu, ka yi ta uku, ka yi ta huɗu. To kuma ta huɗun fa ba hankalin ka gane, to kuma in ta huɗun talaucin fa.
Sai aka ce ka yi haƙuri, Allah zai baka arziki, ba ka auri huɗu ba, to Ubangiji zai baka arziki da gidan aljanna. Sai Bahaushe yadda, Bafulatani da matarsa ɗaya. To kuma a nan akwai wani ikon Allah da ya faru. Da aka yi ka sa Hausa suna aure huɗu, sai Allah ba su ‘ya'ya. Sai Allah ya ba wannan malayo da aka kashe, sai Allah ya maye gurbin mu. To da aka gano yawan kuma aka ce a a a a a an yi babban kuskure. A ce da Hausa su daina haihuwa da yawa kuma. To yanzu sai aka fito da sabon salo. Ba don wannan gwagwarmayar ba da yanzu an zo an sa doka ma Bahaushe in ya haifi da ‘ya'ya biyu an kulle shi. Gwagwarmayar nan ce ta dakatar. Takardar da suka rubuta za su fara abin tana guri na. Tun lokacin Bayero aka shirya abin. To wannan gwagwarmayar da kuma abubuwan da ya faru tsakankanin su na tashin hankali, abin aka dakatar da shi. Kuna ji na? Duka wannan da addini aka yi muku, sai kuma da aka ga wannan kuma duk ya tabbata, an hana ku al'adunku, an hana 'ya'yanku ilimi, an hana ku haɗuwa a gidan mutuwa ko gurin ɗaurin suna ko gurin ɗaurin raɗin suna. Ɗaurin aure a gurguje shikenan, ko zaman angwancin na ma ba a yi, ba kamar da ba. Kun gane? Sai aka ce to kuma yanzu tunda mun riga mun tabbatar haka, to yanzu kuma a zo a jahiltar da 'ya'ya maza. Sai aka ware 'ya'yan Fulani aka yi musu makarantu tasu ta kansu. Sai aka ƙi biyan makarantu, da kaɗan da kaɗan makarantu ya zama gurin da ake zuwa ake kashi ake fitsari. Bayan an rarraba ku fa, wannan ɗan Tijjaniya, wannan ɗan Ƙadiriya, wannan ɗan Izala, wannan ɗan Shi'a, kuna gaba, miji ya saki mace, uba ya tsine, uba ya tsine wa ɗansa, ɗa ya zagi ubansa. Mu da za mu durƙusa har mu gaida iyayenmu an ce haram ne. Haram ka gaida ubanka a durƙusa, ka gaida shi a tsaye, in yi magana karama, wanda Balarabe zai sunkuya ya sumbaci kafar ubansa. Manzon Allah idan Halimatu Sa'adiya ta zo zai miƙe tsaye, ya tashi daga inda take, ya zannar da ita a inda ike, ya sumbaci kanta, ya sumbaci hannunta, ya zaunar da ita, kama kafaɗarta, ya darajanta ta, ya mutunta ta. Mu kuma aka ce mu zagi iyayenmu. Duk wannan ya afku bal sai ga kuma Shi'a. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, almot li Isra'il, almot li Amurka. Ai ba a yadda ma da constitution ɗin Najeriya ba. Wannan kuma sabuwar wani addini ne sabo fil shigo mana daga Iran, da aka fa ƙasar musulunci ta ɗan Fodiyo, amma ita Iran ma'adanai take so. To ita Iran so take a kafa ta zama ƙasar Shi'a. To Shi'a ba ta karɓi sosai ba, yasa ba a kafa wannan ƙasar ba. Amma hallin tsakanin Iran da Fulani bakin su ɗaya. Ai kun ga Gumi ya je Iran. Ɗan Izala ne fa Gumi, ubansa ne ƙirƙiro Izala a Jos. Izalar ma aka ce a Makka aka karɓo ta, kuma a nan a Jos aka ƙirƙiro ta. To daga ƙarshe, bayan duk wannan an yi, sai aka ce a hana Bahaushe ma shugabanci, ko tasha ko shugabanci wanne iri a hana. Bil da siyasa ta zo, sai aka ce kar a bar Bahaushe yi mulki. Ɗan Masani ya ci takarar shugabancin ƙasa, aka karɓe aka bai Shagari. Aka ce da Hausawa ku yi haƙuri. Amma fa inda Gumi ya shiga lokacin zaɓen Shagari ne, Gumi ice, Abubakar Gumi fa, uban wannan Ahmad Gumi, ya ce siyasa ta fi sallah muhimmanci. Duk wanda bai bar matarsa ta fito ta yi zaɓe ba, kafiri ne. Jininsa ya halatta. Hausa jikinsu ita rawa, aka yi ta ƙuri'a ana jefa wa Shagari, ya zama shugaban ƙasa. Yana cin shugaban ƙasa, ya ɗauko Bafulatani daga wannan Kamaru, Buba Marwa Mai Tatsi ne, ya kawo ya kwafe shi a cikin Kano, an kashe ya fi mutum miliyan 2. Aka yi ka yanka yaran Hausawa, a nemar farfesu, yana shanye romansa, yana tauna ƙashin rumus rumus. Gaba dai gaba dai ta'addanci. Aka zo a junan namu, aka yi ka haɗa mu gaba, musulmi da musulmi, an washi juna, an tsani juna, ba auratayya, ba zuwa makabarta, ba sallah tare, masifa ko ina an kaga kowa ransa a ɓace, zagin kowa ake, wannan yana zagin wannan, wannan yana zagin wannan, zuciya ba daɗi, kowa a firgice, a tsorace, duk aiki na asiri, su kuma suna dariya suna mahaukata, bakin su ɗaya su kuma.
Su tunzura mu, su haɗa mu faɗa, su kuma su koma gefe su ne mana dariya. Duk ba mu sani ba. Da yawa malaman nan ba ku san Fulani ba ne, kamar su Rijiyar Lemo, kamar su wannan ake da suna shugaban wannan 'yan Hizba, Daurawa, kamar Lawan Triumph, kamar Abdallah Gadon Ƙaya, kamar Yahaya Jingir, kamar Bin Usman, Pantami, Gumi, Abdallah Gadon Ƙaya, Yahaya Jingir, Yusuf Sambo Rigacikun. Tun ma ba an kwaga mutum baƙi ba kamar Musa Mushan Kura. Ko wannan na Bauchi ɗin nan, shugaban izalan nan, su Balalau ɗin nan, su Kabiru Gombe. Ai ba ubansa Bahaushe ne, ƙarya ne, Kabiru Gombe ba Fulatani ne, uwa da uba. Babu Bahaushe ko ɗaya yanzu a irin a wannan malaman na nan, ko Bahaushe ɗaya babu, dukkan su Fulani ne. Aƙida ce wajen guda bakwai anan, har da 'yan Boko Haram da 'yan Tatsi ne. A nan gurin har da masu ɗaurewa 'yan maɗigo gindi a nan wannan taron da suka yi. Ba na so odiyon ya tsawo. Zan ɗora a wani odiyon nan, dakata a nan in buɗe wani sabon odiyon. Amma abin da dai nake kira, wannan taro da suka yi, an yi shi ne don a kirawo ku, a haɗa ku guri guda, a mai da ku masallatai. Sun ga kuna ficewa, in kuka fice daga masallatai ƙaryar Fulani ta ƙare. Yanzu ana so a samu mutum ɗaya tak shi zai magana da sunan musulmi. Duk wani musulmi bai isa ya komai ba sai wannan mutumin, kuma ba Fulatani ne, amma mu ba za mu yarda ba Fulatani shugabance mu a addini ba. Kowa shugabanci kansa. Yadda Yaraba suke shugabancin kansu, Kanuri suke shugabancin kansu, Igala suke shugabancin kansu, kowanne kabila a ƙasar nan, to haka mu ma a addinance za mu yi shugabancin kanmu, ba dai da mu ba. Kar ku yarda Bahaushe ko ɗaya wani malami ya fito da sunan wai sarkin musulmi ko shugaban musulmi. A'a, mu ɗauko namu mu ma Bahaushe mu ɗora mu ce wannan shine shugabanmu. In an zo taro na musulmi, shugaban musulmi Hausawa ya tafi, shugaban musulmi Yarabawa ya tafi, shugaban musulmi Ibo ya tafi, shugaban musulmi Kanuri ya tafi, mu ma a yi da mu a ƙasar. Don saboda haka wannan taro sun firgita sun gigita ficewarku daga masallaci. In kuka fice daga masallaci, Fulani za su zama abin tausayi a ƙasar nan. Zan dakata a nan.